Tun a watan Satumbar wannan shekarar dai ne babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, a yayin wata ziyarar aiki da ya kawo a jihar Zamfara, ya sanar da bulluwa da wani sabon sintirin soja na musamman a yankin arewa maso yamma da aka yi wa take da sintirin Fansar Yamma. Tuni dai an kammala tsare-tsaren da suka kamata don soma wannan sintiri da ke da hedikwata a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, har ma an naɗa kwamandan da zai jagorance shi. Wannan dai shine kwamandan sintirin Fansan Yamman, inda ya kawo ziyara a fadar gwamnatin jihar Zamfara tare da ganawa da Gwamna Dauda Lawal a asirce. Kwamandan, wanda ya zanta da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawar, ya ce rundunar sojin ta yi ɗamarar ganin bayan wannan matsala ta rashin tsaro da ta addabi jihar Zamfara da yankin arewa maso yamma da ma wani ɓangare na yankin arewa ta tsakiya. Ya ce za a farmaki 'yan ta'addan har dabbobinsu, ko dai su yi saranda ko su bakunci lahira. To sai dai kwamandan ya nanata muhimmancin da ke ga samun haɗin kan al'umma, musamman ta wajen ba da rahotannin sirri kan 'yan ta'adda da kuma kauce ma duk wani nau'i na tarayya da su, matuƙar ana son kawar da wannan matsala ɗungurungum. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana farin ciki kan wannan ziyara tare da ba da tabbacin cewar gwamnatin jihar Zamfara za ta ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kan da ya kamata ga jami'an tsaro don samun nasarar fafutukar da suke yi na wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha.
To, alhamdulillah, yau gashi General ya zo, wanda shine in charge na wannan rundunar sojoji sababbi da aka kawo da za su yi yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara da ma Kaduna da Niger da Katsina baki ɗaya. To, a yaƙi babu tabbaci, amma dai za su yi bakin ƙoƙarinsu, kuma za mu ci gaba da roƙon Allah ya sa mu yi nasara kan 'yan ta'adda.
An dai sanar da turo ƙarin dakarun soji da kayan aiki don samun nasarar wannan sintiri. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.